Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Dabaibai na marubuciya Khadija Ahmad, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Yes, Samira, I love her so very much. Hawaye masu ɗumi suka ciko idonsa, ya yi saurin share su da hannu kada Bello ya gani. Ya yi saurin miƙewa ya fice da sauri har suna neman yin karo da Hashim. Bro A yana iya jiyo muryar Bello na kiransa, but ba shi da courage ɗin fuskantarsa a halin da yake ciki. There is only one way out. Bello bai taɓa neman abu ya rasa a wurina ba, face na yi masa, sai idan bani da halin yi. Wuƙa da nama duk a hannuna suke, dole na san abin yi. Ya ayyana hakan a ranshi. Key ya yi wa motarsa ya nausa bisa kwalta, yana tafe yana zub da ƙwalla. Bai san haka soyayyar Sam ta yi mishi mugun kamu ba sai yau da waninsa ya furta kalmar so a gare ta, wanin ma ɗan uwansa. Steering wheel ya doka tun ƙarfi tare da fashewa da kuka, hannunsa saman ƙirji yana duka, faɗi yake, "Why? Why? Me yasa kika yi mana haka? She is my heart and Bello is my own blood." Ya sauke ajiyar zuciya. Da taimakon Allah ya isa gidan Kawu Kabiru. Cikin jerin motocin Kawu ya ajiye tasa, da ɗan saurinsa ya ƙarasa cikin gidan. Ba mai cewa ga halin da yake ciki saboda toshe idonsa da yayi da baƙin gilashi. A falo ya haɗu da Umma Salamatu da Momin Sam cike da wani tsananin kunyarsu. Ya sunkuyar da kai har ƙasa, ya tsuguna ya gaida su. Cike da fara'a suka amsa masa. Umma Salamatu na tsokanar shi. "Haba Anwar, a 21 century muke fa. Surukuntaka is now old model. Kai da zaka zo mu zauna mu sha hirar mu." Key ɗin hannunsa ya cusa cikin sumar kansa yana susa, gami da kuma sadda kai yana murmushi. "Ammi fa?" Ya ce murya ƙasa. "Au, au ja'iri, ba za ka kula ni ba kenan. To ka je, tana ɗaki ciki daga hagu." Kai ya ɗaga sumsum ya shige ciki. Saman sallaya ya same ta zaune. Ta ɗaga hannu sama tana addu'a. Da azama ya isa gare ta, saman cinyarta ya kwantar da kanshi tare da sakin wani silent kuka wanda danshin ruwan da ta ji ya sa da ta idar da addu'ar ta leƙa fuskarsa. "Subhanallahi, an lafiya?" Kai ya girgiza. "Ammi, Bro B." A ruɗe ta ce, "Bello, me ya faru da shi? Ɗaga ni mu je na gani a ina yake." Girgiza mata kai yayi a hankali ya tashi zaune. Fuskar nan ta yi jaga-jaga da ruwan hawaye. He said, kasa furta ƙarshen zancen yayi. A firgice ta ce, "Sun yi masa wani abu ne shi ma?" Ta tambaya. "Ko ɗaya Ammi. Ammi, kin san cewar ina son Bro B sosai ko? Ina son shi sama da yadda nake ƙaunar kaina. I can even sacrifice my own life in har tasa za ta inganta." Cikin rawar murya ta ce, "Naji, na ji, faɗa min abin da ke faruwa mana." "He is my only blood, Ammi. I see Abby whenever I look at him. Ammi, soyayya bata yi mana halacci ba." "Ka fahimtar da ni An, ni fa ban gane inda maganar ka ta dosa ba." "Ammi, zan iya bar mishi kowa komai, amma banda nan." Ya nuna heart ɗin shi da yatsa. Ya ci gaba da faɗin, "Ita ɗin zuciyata ce, rabuwa da ita tamkar rasa rayuwata ne. Me yasa zai ce yana son matata ta sunna?" Ji ta yi ɗif duniyar ta tsaya mata, idanunta kan ƙofa inda Bello ke tsaye tamkar ruwa ya cinye shi. "Bello!" Ta ƙwala kiransa on top of her voice. Ɗago kai yayi, kan ya furta komai suka jiyo ƙugin mota tun ƙarfi. Ai rasa mai bawa wani hanya aka yi tsakanin Ammi, Umma Salamatu da Momin Sam. "Shin me ke faruwa ne?" suka furta kusan a tare, idonsu bisa fuskarta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta a fili kan ta juya ta koma cikin gida suka mara mata baya. A daddafe ya fito falon ya zube a gabansu. Cikin sambatu yake faɗin, "Ba zan iya rabuwa da matata ba. Ku.
Yi min rai. Haka ya rinƙa maimaita kalmar har bacci nannauya yayi awon gaba da shi. Cirko-cirko suka yi a kan shi cike da tausaya masa. Momin Sam ce ta yi ƙarfin halin ɗaukar waya ta kira Bello. Wani irin round driving yake cikin fitar hankali, yayin da a gefe guda kuma 'yan sanda ke biye da shi, sai dai duk ƙoƙarin su ba su cin mishi ba. Yayi gaba ya bar su da cizon yatsa. Shagon unguwar su Salihu ya nufa don ya san can ne ba wanda ya sani idan ka ɗauke Hashim. Wayarsa da ke haske ya kashe, ya kuma rufe kansa a ɗakin. Rubda ciki yayi rungume da fulo yana kuka mai cin rai. A fusace ya tashi zaune yana maganganu, "Wallahi a'a, bayan na gama shuka ta ƙiris ya rage na girbe. Sam bata yi deserving heartless miji irin ka ba. Ba ka son ta, lallai sai ka datse igiyar auren nan ka bani ita domin ita ɗin tawa ce. Na sha ganin soyayya ta kwance cikin idonta. Sam ba za ta taɓa amincewa da kai ba after dukkanin cin mutuncin da kai mata. Sai yanzu da kaga ta isa ban ruwa? Ba zan taɓa yarda ka mallaki abin da yake nawa ba. Sam amana ta ce, she is mine and I am going to make her mine officially. Dole ka sake ta na aura." Da haka ya silale bacci ya awon gaba da shi. Hashim, ya kake ganin lafiyar tashi? Momi, damuwar da yake ciki na neman taɓa mishi zuciya don yanzu haka yana cikin mazi. Sam, yaro na lafiyar shi ƙalau. Only if you give him abin da yake so. Zo mu je daga waje, ta ce da shi, leaving Momin Sam and Umma Salamatu behind. Tagumi ya kafa bayan gama sauraron abin da Ammi ta ce. Ammi, her love change demon in him. Pardon. Jinjina kai yayi da cewa, tun sa'ad da kuka zo na kula bai cika son magana ba. Kullum cikin kallon wayarsa, which I definitely know hotonta ne. He even daydream about her. Anwar often smile, amma yanzu his lips are always parted and spread kamar za su taɓa walls ɗin kunnensa. Har haƙwaransa ana gani yanzu. You observe all this ba tare da ka san da maganar nan ba. Dakta, ka san yarana sosai. Cikinsu who deserve to be with Sam? Ammi, Sam matar Anwar sunanta, kuma ba a taɓa canjawa tuwo suna. Allah kaɗai ya san alkhairin da ya shirya cikin auren nan. Bello fa? Gira ya ɗaga gami da cewa, well, Bello, in my own observation, tausayin Sam ya fi rinjaye a zuciyarsa sama da soyayyar da yake iƙirarin yana mata. Kamar ya? Ina nufin tausayinta yake ji bai sani ba, but I will make him understand. Ya miƙe tsaye, ina za ka je? Zan je na taho da shi. Ba za ka iya samun shi ba. Wayarsa a kashe take. One sided murmushi yayi, zan zo miki da shi yanzu, Ammi. Cike da damuwa ta ɗaga kai da ido ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. Abinci suke ci, hakan ya sa banda ƙarar spoon ba abin da ake ji. Kim. Saurin waiwayowa suka yi jin an ƙwalla ƙara, hatsabibiyar yarinyar Miss July, kamar yadda suke kiranta da shi saboda rashin jin maganarta. Daga wata ƙofa ta fito tana girgiza tamkar bishiya idan ana iska. Dama ga ta kamar ta karye tsabar rama. Ido biyu suka yi da Munu, ai kuwa ta galla mata harara da Turanci ta ce, ke, wa kike ma kallon banza? Munu ta ce, ke da wani idon kika ga na kalle ki? Kwafa ta yi cike da takaici, can cikin zuciyarta kuwa haushi take ji da ba Sam ba ce, don haka kurum ta ji ba ta son yarinyar. Yarinya tamkar ita ta halicci kanta. Duk wani features da Anwar ɗinta ke so na ƴa mace, yarinyar nan mai ƙwalaƙwalan ido tana da su. Abin takaicin kuma shine mom ɗinta ta ce cousin sister ɗin Anwar ce. Numfashi take tamkar wacce ta yi tsere, idanunta na faman hararar su. Sai dai Hausawa sun ce harara a duhu, don ita Samira ko ɗago kai bata yi ba. Kanta na ƙasa tana ci gaba da cin abincinta. Tsaki ta ja ta nufi wajen sakatariyar mahaifiyarta ta bata wata fefa. Kan ta juya ta bar wurin cike da takaicin Anwar ɗan uwan Samira ne. Nannauyin ajiyar zuciya Sam ta sauke bayan ta waiga ta ga fitarta. Ta dawo da idonta kan Munu, wai me yasa ba kya shayin tsokanar matar nan ne? Ba kya gudun ta faɗa wa mamanta? Ta faɗa mana sai me? Ai ita ma Miss July ta san Halin nata, kuma ina da tabbacin mu za ta mara wa baya. Kin ga kallon da ta yi mana kuwa? Allah da ƙyar nake tura abincin nan, don ƙiris nake jira na ga ta yo kanmu na sa gudu. Dariya Munu ta kwashe da ita. Ki ce dama sadda kanta kika yi idonki na kanta. Ba dole ba, kin ga yadda take numfashi kamar tsohuwar guzuma. Dariya suka kwashe da ita daidai lokacin suka jiyo ihun Miss July tana masifar wa ya ce sakatariyarta ta bari Kim ta tafi California ba tare da saninta ba. Kallon juna suka yi sumsum suka bar wurin zuwa sport complex. Da ƙyar ya iya cire jiki daga katifa ya nufi ƙofa jin yadda ake bugu. "Waye?" ya tambaya in a sleepy yet cracky voice. "Bello, buɗe, ni ne." Kamar ya share, sai dai ya buɗe ya juya ciki. Girgiza kai Hashim ya yi bayan ya tura ƙofar. Komawa ya yi ya kwanta idonsa a lumshe yayin da Hashim ke tsaye a kan shi, hannunsa cikin aljihu yana karantar yanayin shi. Numfasawa ya yi a hankali ya ce, "Bello, tashi mu yi magana." "Ina sauraron ka," ya ce ba tare da ya motsa ba. "Ka tashi ka zauna na ce," ya ce in a commanding voice. Bello ya tashi zaune gami da furzar da iska mai zafi daga bakinsa ya ce, "Ina jin ka. Menene dalilin da ya sa baka taɓa faɗa min labarin soyayyar da kake yi wa Sam ba? After all, ni da kai muke aikin nan tun farko." A lokacin she is such a baby and at that time I have no feeling for her. Yaushe ka fara jin soyayyar a zuciyarka? The day Anwar punished her. Tana kuka helplessly. Kallo ɗaya na mata na ga yarinyar need a shoulder to lean on. Amma ka ga yadda ya yi treating ɗinta, idan ta zama under his custody me kake tunanin zai faru? Shin waye ya bashi ita da har yake ikirarin matar shi ce? Kawu Kabiru, and it is official. Official my foot. Doctor, na san Anwar abokin Anwar. Bello, akan mace kake kiran sunan ɗan uwanka da raini? Ka nutsu ka dawo hayyacinka fa. How sure are you ita yarinyar bata son auren? Or do you think 'yar ƙanƙanuwar soyayyar da kake ikirarin kana yi mata za ta aminta da kai? Look, idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Aure ba abun wasa ba ne, kada na kuma jin kana cursing ɗin shi. In ba haka ba wallahi za ka gamu da fushin Ubangiji. Gara ka san abin da kake, idan kuma ka ƙi tam. A yanzu haka mahaifiyarka na can hankali tashe, kar ka bari ta dalilin ka wani abu ya faru da lafiyarta, kamar yadda kai sanadin ta ɗan uwanka. Da faɗin haka Hashim ya fita a fusace cike da ɓacin rai. Ƙirjinsa ya tsananta bugu tsabar kaɗuwa da firgicin abin da Hashim ya ce. Makullin mota ya ɗauka ya fice da sauri, da ƙyar ya iya tsayawa rufe ƙofar ɗakin. Bumper to bumper suke tafiya. Dan ta side mirror ya hango motar Bello. One sided smile yayi. Bello will never choose anybody over ɗan uwansa da mahaifiyarsa. Ya ayyana hakan cike da farin ciki. Ya juya akalar motarsa zuwa asibitin don gano rigimammiyar tasa da ta ƙi yarda ta koma gida. Da taimakon Ubangiji ya isa gida, sai dai yana zuwa Umma Salamatu ke shaida masa sun tafi gidan Barista yanzu. Can ya nufa zuciyarsa cike da taraddadin a wane hali Ammi da Ann suke. A falo ya tarar da Mom Hajar zaune saman kafet tana pleading wa Barista. Kallon su yayi cike da mamaki. "What's going on here?" Ya ce cikin rawar murya. Tasowa ta yi da sauri ta kama hannun Bello. "B, please taimake ni ka taya ni bashi haƙuri, ya ƙi saurara na tun ranar da abin nan ya faru. I am fed up with his new attitude." Ta ƙarashe maganar da kuka. Salati ya yi gami da dafa kansa. Tamkar mai koyon tafiya ya ja ƙafa zuwa kujerar da Barista yake. "Uncle, shh," ya ce gami da ɗora yatsa saman lips. "But uncle." Wallahi na rantse da Allah na yafe mata. Wannan halin tunanin da nake yi ba komai ba ne face tuna yadda na yarda da ita amma ta yaudare ni ta hanyar kwasar sirrikana ta yaɗa a waje.
Not thinking amanar da na ɗauka na kula da dukiyar marainiyar Allah. But uncle, ka duba halin da take ciki. She just give birth and. Kai ya jinjina. Bello, kai yaro ne, do you know what it takes to love a woman and to be betrayed by the same woman? Na yafe mata, but dole ta yi haƙuri da sabbin halayen nan nawa. Dan ba za su tafi lokaci guda ba. Da faɗin haka ya bar falon zuwa sama. Idon shi ya maida kanta da ke ƙasa tana zabga kuka. Lokaci guda duk ta sauya. Mom Hajar ɗin da take 'yar gayu da ƙwalisa yanzu zaune take da riga da zani daban-daban. Gashin kanta yayi biyu-biyu, lallai tashin hankali ba shi da rana. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta gami da bata baki kan komai mai wucewa ne. Nan ta shaida masa su Ammi sun tafi asibiti don jikin Anwar ya ƙi daɗi. Da haka ya bar gidan zuwa asibiti. Room number 2 ya nufa kamar yadda Nurse Munirat ta sanar masa. Kwance ya hango shi saman gado, Ammi na gefen kansa ta kafa uban tagumi yayin da Gwaggo ke sallah saman sallaya. A hankali ya taka zuwa gaban gadon. Hawaye suka yanke masa. Cikin kukan zuci ya sumbaci goshin ɗan uwan nasa da ke kwance. Lokaci ɗaya duk ya canja kamanni. Duk ta dalilina, ya tambayi kansa. Ganin da ƙyar numfashi ke fitar masa, bakinsa a buɗe. Da sassarfa ya ƙarasa gaban Ammi, ya tsuguna gami da kwantar da kansa saman cinyarta, ya riƙo hannuwanta cikin nashi tare da fashewa da wani marayan kuka ya ce, "Ammi, don Allah ki yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne, ban yi niyyar saka ku cikin ƙunci da tunani ba. Hasali ma ban san cewa Samira mata take ga Anwar ba. I'm just saying my mind out. Don Allah Ammi, ki bashi haƙuri, ki ce ya tashi, ni na haƙura, bana son ta. I just come to realize that tausayi nake ba so bane. Ammi, ki ce wani abu please." Dafa kafaɗarsa da aka yi ne ya sa shi ɗago kai ya rungume ƙafar Momin Sam yana mai ci gaba da zub da ƙwalla. "Please Mommy, talk to her. Ta ƙi kula ni, kin ji?" Kanshi ta shafo tana girgiza kai ta ce, "Ba ƙin kula ka ta yi ba. Ever since Anwar ya shiga wannan halin, ta ƙi yin magana kwata-kwata." Cikin tashin hankali ya juyo gare ta, sai gani yayi tana kallon sa idonta na tsiyayar da hawaye. Rarrafawa yayi gabanta, ta tallafo fuskarsa tana mai share masa hawayen da hannunta gami da girgiza masa kai. A hankali ta furta, "Allah zai baka wata mafi alkhairi, kaji, kayi haƙuri." Kai ya gyaɗa a hankali ya ce, "Insha Allah Ammi, Allah ya bawa Bro A lafiya." Amin suka furta baki ɗaya. Nan dai suka haɗu suka rinƙa bashi baki har ya sauko suka shiga hira wacce akasari ta Anwar ce da yanda aurensu ya ƙullu. Satin Anwar ɗaya ya samu lafiya, Bello ya nemi yafiyarsa kan maganganun da ya faɗa masa marasa daɗi. Haka rayuwa ta kasance musu. Suna da wata 5 a Najeriya suka fara shirin komawa don Ammi ta ce hankalinta ya yi kan su Sam da yanzu suke ajin ƙarshe a makaranta. Momin Sam kuma ta ce lallai da an koma a sanar mata abin da ake ciki don ta gaji da ganin ɗanta cikin damuwa. Gwaggo ma dai wannan karon cewa ta yi ƙafarsu ƙafarta don tana son ganin lafiyar yaranta. Kawu Kabiru ma shi da iyalansa sun shirya tsaf don kai wa Sam ziyara. A gefe guda kuma Hashim da ke niyyar bin su don yin wani course, Rayya ta sa rigima lallai sai dadinta ya ɗaura musu aure ta bi shi don ba za ta yarda ya yi nisa da ita ba. Hakan ya sa aka yi postponing ɗin tafiyar zuwa wata 2 masu zuwa. Cikin wata guda aka shirya komai aka ɗaura auren Rayya Jamilu Mai Nasara tare da angonta Dr. Hashim, sai dai ba za su tare a nan ba sai ya dawo daga tafiyar da za su yi. Alhamdulillah, komai ya zo da sauƙi as expected. Sam ta haɗu da mominta, haka sun shirya da Amir after so many queries da su Momi, Goggo da Ummu Salamatu suka yi mata, ta aminta da auren Anwar. Duk da ta ƙi sakewa da shi don ko an tura ta wurinsa idan ya zo hira da ƙyar take zuwa, wani lokacin har da kukanta. Bello kaɗai ke iya lallaɓa ta ta saurari ɗan uwansa.
Ɗaki guda Anwar ya bawa Hashim da matarsa da za su yi zaman shekara ɗaya da rabi a nan cikin gidansa na AB Machineries. Wani sabon al'amari da ya ɓullo a gidan wanda ya ja hankulan kowa shine yanda Bello ke nan nan da Munu. Komai ita, hatta abinci sai ya ce ita zata zuba mishi. Har tsokanar su Ammi ke yi wai ko dai akwai wata a ƙasa. Baya ce musu komai, sai dai yayi dariya ya ce, "She is my friend." Anwar na yin iya ƙoƙarinsa wajen ganin Sam ta sake da shi, amma abin ya ci tura. Sau da yawa yana jin yacce mahaifansu ke ta tataɓurza da ita. Sai dai abin da ya lura, tana da tsaurin ra'ayi, haka zalika tana da riƙo, which plays a very big role cikin ƙiyayyar da take nuna masa. Bayan wasu watanni, "Special kunun aya," Bello ya furta yana mai jujjuya jug ɗin hannunsa. Idanunsa da ke a lumshe ya buɗe duk sun ƙanƙance, ya watsa masa harara. Da ƙyar ya iya tashi ya nufi kicin, ruwan zafi ya tsiyaya a cup ya matse lemon tsami a ciki, ya koma falo ya zauna yana kurɓa kaɗan-kaɗan. Hashim ya sa hannu ya ɗauke cup ɗin lemon tsami ya zubar cikin sink ɗin dining area. Kallon juna suka yi da Bello suka fashe da dariya. Anwar ya kalle su, "Kun san Allah? Ban san iskanci, ku bani abuna na sha don Allah." Yana magana ne cikin ciccije baki gami da rirriƙe ciki don bai ma san sun zubar ba. "Ka ga malam, da matarka da komai ba za mu lamunci ka kashe mana yara ba, ka je ka nemi magani a gonarsa." Cewar Hashim yana gimtse baki cike da dariya. Wani juyi yayi a ƙasa yana jijjiga kai daidai lokacin da 'yan matan suka shigo. Rayya ce ta fara yin gaba ta faɗa jikin mijinta. "Wayyo Hope, na gaji sosai." Kanta ya shafo gami da riƙo hannunta, "Zo mu shiga ciki na yi miki massage, baby na." Bello kuwa nufar Munu yayi, "Friend, let's go outside ki ga wani abu." Ido ta waro waje don mamakin da yake bata kwana biyu daɗa yawa yake, kullum shine kiranta su yi hira ko su je shopping. Sam da ta rage ita kaɗai tsaye tayi saurin juyawa zata fita, don dama Rayya ce ta takura musu lallai sai sun rako ta. Ta ji Anwar ya saki wani irin nishi tun ƙarfi, ai bata san lokacin da ta juya ta nufi inda yake ba. Wani irin numfashi yake, cikin rawar murya yake faɗin, "Ruwa." Waiwaigawa tayi bata gani ba sai ragowar kunun aya da ke kwaf ta miƙo masa. Kasancewar idonsa a rufe yake bai lura ba ya kafa baki, ai bai san lokacin da ya furzar ba. Ya shiga yin kuka. Rasa abin yi tayi ta tashi da niyyar duba ruwan, ya janyo hannunta ta faɗo kan ya ruƙunƙume ta tamkar zai zura ta cikin jikinsa, sai zabga gumi yake. Jin yadda yake tightening hug ɗin kamar zai ɓalla ta yasa ta fashe masa da kuka. Bata yi aune ba sai jin saukar bakinsa tayi cikin nata. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.